Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa ana ci gaba da shirye-shiryen tattaunawa tsakanin Amurka da Rasha kan yaƙin Ukraine. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce na aiki tare da Amurka don tabbatar da nasarar shirin shugaba Trump kan makomar Gaza. Gwamnatin Congo ta ce Rwanda ta yi watsi da kiran tsagaita wuta bayan da 'yan tawayen M23 suka ƙwace birni na biyu a gabashin ƙasar. A filinmu na lafiya zinariya za mu ji abubuwan da ke haifar da matsalar rashin riƙon fitsari a tsakanin mata.
Shi matsalar kala-kala ne, kuma a kowane rukuni na al'umma akwai wanda aka fi samun su da shi, kama a na yara da irin nasu, na matan ma akwai wanda aka fi samu a mata waɗanda ba su da shekaru sosai.
To duka waɗannan dai za su zo muku ne a cikin shirin bayan na karanto labaran duniya. Ayyukan diplomasiya kan yaƙin Ukraine na ƙara ƙaimi gabanin tattaunawa mai muhimmanci da za a fara gudanarwa a kan rikicin a ƙasar Saudiya. Wakilin fadar White House a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya ce zai je Saudiya a yau kafin tattaunawar da za a yi da jami'an ƙasar Rasha. Tun da farko dai tsohon Firaministan Birtaniya John Major ya yi kakkausar suka kan matakin da Donald Trump ya ɗauka na tattaunawa da Rasha kai tsaye.
If America is not to stand behind its allies in the way
Ya ce idan Amurka ba za ta mara wa ƙawayenta baya kamar yadda duniya ta saba gani ba, to mun tunkari wani yanayi na daban, kuma a ganina yanayi ne mai haɗari. Ukraine ne ta ce ba a gayyace ta tattaunawar ba, kuma ba ma za ta je ba ko da an aika mata goron gayyata. A wani ɓangaren kuma Faransa ta kira taron shugabannin ƙasashen Turai a birnin Paris gobe Litinin domin tattauna batun tsaro a nahiyar. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce sama da mutane 100,000 ne a kudancin birnin Mykolaiv aka bar su ba tare da makamashi ba bayan wani hari da jiragen saman Rasha suka kai cikin dare akan muhimman ababen more rayuwa. Har-haren dai kuma sun lalata gine-gine da magudanar ruwa tare da jikkata aƙalla mutum guda. Zelensky ya ce hare-haren ba su da wata alaƙa da halin da ake ciki a fagen daga, kuma kai hari kan ababen more rayuwa na farar hula ya tabbatar da cewa Rasha na ƙoƙarin shafe kowace irin rayuwa ce a ƙasarsa baki ɗaya. Ya ce duk waɗanda ke son zaman lafiya kuma suke shirin tattaunawa ba su aikata irin waɗannan miyagun ayyukan ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana aiki tare da Amurka don tabbatar da nasarar shirin shugaba Trump kan makomar Gaza. Yana magana ne yayin da yake karɓar bakoncin sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio.
We have a common strategy and we can't always share the details of
Ya ce tsare-tsaren da muke da su iri ɗaya ne, kuma ba za mu iya bayar da cikakken bayani game da wannan shirin ba a bainar jama'a game da matakan da za mu ɗauka idan ba a sako dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su ba. Shirin nasa a Gaza dai zai ƙunshi kwashe al'ummar Falastinawa daga yankin, kuma Amurka za ta karɓe iko da zirin. Tun dai Falastinawa da ƙasashen Larabawa suka yi watsi da wannan matakin. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce Rwanda ta yi watsi da kiran da aka yi na tsagaita wuta bayan da 'yan tawayen M23 suka ƙwace birni na biyu a gabashin ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewa mutane sun fito suna murna yayin da 'yan tawayen na M23 ke shiga tsakiyar garin Bukavu ba tare da fuskantar wani ƙalubale ba. Ministan sadarwa na Congo Patrick Muyaya ya dage kan cewa gwamnatinsa na ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a Bukavu da kuma kare iyakokin ƙasar. Ƙasashen duniya dai sun gargaɗin cewa yaƙin na Congo na iya taɓarɓara tsaro a yankin baki ɗaya. Ana gudanar da muhawarar farko da za a yada gidan talabijin a Jamus tsakanin manyan 'yan takara huɗu da za su fafata a zaɓen shugaban gwamnatin ƙasar da zai gudana nan da mako ɗaya. Ɗan takarar jam'iyyar Social Democratic Olaf Scholz, wanda shi ke kan karagar mulki, zai fuskanci 'yan takara daga jam'iyyar CDU masu ra'ayin mazan jiya da AfD bai tsatsauran ra'ayi da kuma jam'iyyar Greens. Wannan dai shine karo na farko da AfD za ta fito da ɗan takara, amma sauran jam'iyyun sun ce ba za su yi aiki tare da ita ba. Shugaban jam'iyyar CDU Friedrich Merz shine ke kan gaba a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a, kuma ana masa ganin mai tsatsauran ra'ayi kan batun bakin haure da ke kwararowa cikin ƙasar Jamus. Lokacin labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai mu je ga shirin Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC, wanda ni Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. A wannan makon za mu duba batun matsalar rashin riƙon fitsari a tsakanin mata. To domin tattauna maudu'inmu na yau, na yi hira da wata likitar mata wadda ta ƙware a ɓangaren mafitsara da saukar mahaifa, wadda kuma ke aiki da babban asibitin ƙasa da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Dr. Rukayya Muhammad Babandi ta fara ne da yi min ƙarin bayani kan yadda jiki ke samar da fitsari.
Fitsari kinga kamar tacaccen jini ne wanda koda take tacewa sai ta tara shi a guri da muke kira bladder, wato mafitsara kenan, wanda yake kasan ciki. Kuma kamar balambalan ce din kika juya ta, wurin hurawan shine a ƙasa, balambalan din shine a sama. To kin ga wurin hurawar kamar shine inda fitsarin zai fito, shine ta gaban mace. To idan koda ta tace jini, sai ya biyo dan bututu haka guda biyu a kowane ɓangare, kaɗan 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 har ya taru a wannan mafitsara. To ba za ka fara jin kana jin fitsari ba sai fitsari nan ya ɗan taru, kamar ya kai kamar kofi guda, mil 200 kenan. Fitsari ɗin ya ɗan buɗe bangon ita mafitsarar, akwai jijiyoyi ƙanana, sai saƙo ya je ƙwaƙwalwa cewar a fitsari yana taruwa, a nemi wuri da za a je a yi. To ƙwaƙwalwa ita za ta yi processing ɗin wannan saƙo, sai ka samu wuri kafin ta cika kenan, dan za ta iya ɗaukan kamar 500 mils, wato kamar jaka ta pure water ko fiye da haka. So idan riƙen fitsari na mutum lafiyarsa ba wani damuwa, zai iya riƙe har wasu har lita guda, ba su samu inda za su je su yi ba kenan. Amma idan akwai matsala, za ka gama kafin ma ya kai 500 ɗin wannan, kafin ya kai jaka tafiya wuta, sai shi jikin mafitsarin sai ya fara kamar tunzuruwa, sai ya fara motsewa, sai ka ji kawai dole sai ka je kayi, sai ka ji matsuwa sosai. So idan baka je kayi ba, sai ka ga fitsari ya fara zuba.
To likita, ya girman wannan matsalar take?
To matsala ta kasa riƙe fitsari, wato wanda ake a turanci ake ce mata urinary incontinence. So wannan matsala ce babba saboda tana kawo kamar matsala na tsafta da kuma kamar abin da ake kira jin kunya, wato embarrassment, da kuma rashin sukuni. Ita dai ba za ta kwantar da kai ba a ce baka da lafiya, amma yana rikita mutane, yana rage musu jin daɗin rayuwa. So amma da yake mutane ba su fitowa, musamman mata, ba za a je a nemi taimako ba, sai a zauna a gida saboda kunya da kuma wasu yadda da suke suna ganin kamar ai kamar abu ne da yake zuwa da girma haka, kamar ba wani babbar matsala ba ne, sai a yi ta maneji, mutum ya ta zama da matsalar ba tare da ya je ya nemi taimako a asibiti ba. Akwai ƙididdiga da aka yi wanda ya nuna cewar kamar in kika samu mata guda huɗu, to guda ɗaya tana fama da wannan matsala. So babban matsala ce sosai.
To kamar da kike maganan girma, kamar daga shekaru nawa mace takan iya fara fuskantar wannan matsala na rashin riƙe fitsari?
Shi matsalar ta riƙe fitsari kala-kala ne, kuma a kowane rukuni na al'umma akwai wanda aka fi samun su da shi. Kama a na yara da irin nasu, na matan ma akwai wanda aka fi samu a mata waɗanda ba su da shekaru sosai, akwai kuma wanda aka fi samu a mata waɗanda suke da shekaru sosai, akwai kuma wanda aka fi samu da waɗanda ba su da lafiya.
To menene rabe-raben wannan matsalar ta rashin riƙon fitsari?
Akwai wanda muke ce masa urgency. Urgency shine kamar zaka ji fitsarin ya kama ka, in baka je ka abin nan ba zai fito. Wato ita mafitsarar ba ta iya ɗauka da yawa, ba ta aiki sosai. Zai iya yiwuwa saboda ko akwai wani ƙwayan cuta da yake tunzura ta kafin ta cika, ko kuma akwai wani abu da ka sha kamar su kofi, masu shan kofi da yawa, ko irin masu shan giya, ko wasu kamar mutane ai kowa da irin yanayinsa za ki ga. So akwai waɗanda kamar in sun ci abu masu yaji ko abu masu tsami, dangin lemu da sauransu, ko tumatir, yana tunzura ita wannan mafitsara ɗin sai ta matse. So kafin ka je Sai kawai fitsari ya zuba. Akwai kuma wanda muke kira stress incontinence, wato shi kuma ma kawai mace tana ɗan yin tari, ba za ma ta ji tana jin fitsari ba, tana kawai sai fitsari. Ko kawai
Wata kamar yadda masu ciki suke wa lokaci.
So wannan an fi samun sa a mata kamar waɗanda suka ɗan fara haihuwa. Za ki ga wasu daga 30, 40 zuwa dai 50. So yara mata haka waɗanda ba su kai tsufa ba sun fi samun wannan. Me yake kawo shi? Akwai abin da muke kira shimfiɗa ta ƙasan ciki da muke ce mai pelvic floor, wato tsakanin ciki da waje. Waje kenan ina nufin tsakanin ƙafafuwan mutum. Kin ga ai akwai space, akwai kwankwaso. To akwai shimfiɗa. Shimfiɗan nan kamar shimfiɗa ce ta tissues, zan ce tsoka ne haka da su tantani da sauransu don ya riƙe abin da yake ciki. To me akan wannan shimfiɗa? Akwai mafitsaran nan ɗaya, a bayanta akwai mahaifa, a bayan mahaifa kuma akwai wurin bayan gida. Kamar mutum uku ne akan mashin. Kin gane? Na gaba shi direban shine mafitsara, na tsakiya shine mahaifa, na baya shine bayan gida. To saboda ɗaukan ciki, nauyi na ciki ya sa wurin ya saki, kamar fata ki ɗora mata abu mai nauyi lokaci mai tsawo, ai za ta ɗan saki haka kaɗan. So abin da yake faruwa kenan. To ita mafitsaran nan akwai hanyar kamar ƙaramin bututu da zai fito waje, kamar yadda muke misali da shi balan-balan. To wannan ƙasan inda ake hurawa shine yake biyuwa ta wannan pelvic floor ɗin, wato shimfiɗa ta ƙasan ciki. So da ɗaukan ciki da haihuwa, an zo haihuwa ma lokacin zaki ga saboda su kamar da yunkuri da mace take yi, wurin yana buɗewa, wurin yana ɗan samun ƙananan ƙananan raunuka wanda in lokaci ya ɗan abin nan yana warkewa da kansa, ba sai an yi wani magani ba. So kin ga ba za ki haɗa da wacce bata haihu ba da wacce ta ɗau ciki har ta haihu, so wurin ya ɗan saka. So idan mutum ya yi ƙwarko na abu tsakanin ita mafitsarar da inda fitsarin zai fito zai ɗan matse, so shi muna ce mai sphincter. To su waɗannan su ne stress incontinence. In shi wannan pelvic floor ko shimfiɗa ta samu ɗan matsala har shi wannan gate ɗin na mafitsara ya ɗan buɗe, ƙofar ta ɗan canja yanayinta da aikinta ya ɗan taɓu, shine ake samun stress incontinence. Zaki ga mace ko ta tari ko ta ɗan matsa ko wani abu, zaki ga zaki ɗau abu a sama haka kan sai fitsari.
Kashi na uku kuma fa?
So kashi na uku shine ake ce mai overflow, wato ita yanayinta na ita mafitsara ɗin a jikin bangonta akwai jijiyoyi wanda na gaya miki suna kaiwa saƙo. To idan akwai wani rashin lafiya da ya kawo har wannan kaiwa saƙo ɗin ya samu matsala, kamar masu ciwon diabetes yana taɓa jijiya.
Ciwon siga.
Yana taɓa jijiya, ko kuma masu matsala talaka, ko kuma masu stroke. So wannan saƙon baya zuwa har ita mafitsarin za ta cika 1 lita ko abin nan, to kamar tanki ne ya cika, aikin ga zai Zai zuba.
Sai zuba.
To shine ake ce mai overflow incontinence, wato ya cika ya batse har ya fara fita. Wannan ana samun sa a marasa lafiya. Kashi na huɗu shine wanda ake samu yawanci a tsofaffi waɗanda ba su iya tafiya. Su ba wai ita mafitsarin ba ta aiki ba ko saƙonnin ba za su iya zuwa ba ne, ko saboda wasu suna keken guragu ko suna da wani dai rashin lafiya ko so ba za su iya zuwa, suna zaune kawai za su yi fitsarin. So wannan muna ce mai functional. So waɗannan su ne manyan rabe-rabe na shi incontinence. Amma na farko da na baki wannan stress ɗin da kuma urgency wanda kake ji ka matsu ka je ka ɗin, wannan guda biyu su suka fi yawa.
To kamar a tsakanin mata da maza, wanne za a iya cewa sun fi fama da matsalar, musamman idan ta aka dubi na wanda ya shafi girma, yawan shekaru?
A bincike yadda ya nuna, mata sun fi samun wannan matsala saboda kamar su ne suke da, musamman muka yi maganar stress incontinence nan, su suke ɗaukan ciki, su suke haihuwa. Su ma maza da nasu, amma nasu bai kai na mata ba. Amma matsalar shine na matan ma saboda kunya da kuma irin jin nauyin aje asibiti din, yawanci ba zuwa asibitin, ana zama ne da shi. Don ko lokacin muna jami'a akwai wanda muka zauna da su a hostels masu aure, zaka ji suna cewa kai ina dan abu sai fitsari. So sai yanzu nake tuna ba duk kuma yawanci in kika duba waɗanda suka dan fara haihuwa ne, zaka ga kawai tari da sauransu, kuma ɗauka kamar abu ne kamar atisha. To kin ga yunkuri, atishawa yunkuri ne, ko irin masu tari ɗin nan. So duk waɗannan ya sa kamar.
An fi gani a mata maimakon maza.
Idan mace ta zo asibiti da wannan matsala, kamar waɗanne matakai ake ɗauka?
To idan mace ta zo asibiti aka tambaye ta, shi wannan matsala ta riƙin fitsari ya fi akan masu jiki. To za mu gwada nauyinta, BMI kenan. Za a duba ko tana da hawan jini. Akwai ciwon suga kuma yana sa a mutum ya ta fitsari sosai. Yawanci kuma mutane ma wasu ba su san suna da shi ba. Sai mun ma baka abin da ake kira bladder diary. In kuma da wani abu daga cikin bayanai sai mu yi kamar ko a duba koda ko a duba sauran abubuwa dai, ya danganta. Abin muke yi da farko, muna karɓan fitsarin ne sai a duba, saboda ƙwayoyin cuta yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke haddasa su. Saboda dole sai an san me, kamar a wannan kashi hudun akwai wanda muke zaton shine matsalar ka, to sai mu kuma baka shawarwari a wannan ɓangare. Wato shi wannan shimfiɗa ita ma ana motsa ta, wuri ya yi ƙarfi. To wurin in ya yi ƙarfi sai ki ga shi wannan gate ɗin da ya ɗan saki ya abin nan sai ya koma daidai, sai ki ga shi wannan fitan fitsari ɗin ya daina.
To kamar likita, wanne yanayi ne ke kaiwa a kai ga yi wa mace aiki ko kuma ta kai ga shan maganin?
In har aka yi waɗannan abubuwa gaba ɗaya ba a samu sauƙi ba, za ki ga wasu, za ki ga abin ba sa iya komai, ya taɓa rayuwarsu. Su wannan akwai aiki da ake yi. To tun da kin ga shi incontinence ɗin ko shi wannan fitsari da yake abin na gaya miki rukuni rukuni ne. Abin da ake wa mai stress ɗin wanda kamar tari da sakin shimfiɗa daban yake da wanda suke da urge ɗin wannan. Shi kuma stress ɗin an fi yin amfani da surgery. Wani lokacin musamman masu wannan stress incontinence ɗin suna samun sauƙi, ba sai an yi surgery ba, ba sai an sha magani ba.
Wato kenan ana warkewa.
Sosai ma ana warkewa, ba abu ne da mutum zai zauna da shi ya ce wai ana warkewa. In dai ka je aka yi magani aka abin nan, mutum zai dawo rayuwarsa ya ji daɗin ta yadda ya kamata.
Hukumar lafiya ta Birtaniya ta bayyana cewa rukun fitsari matsace babba da ke addabar miliyoyin mutane. Ƙara dalilan da ke janyo haɗarin samun matsalar sun haɗa da haihuwa ba ta hanyar tiyata ba. Kuma idan a tarihin gidan mutum an taɓa samun mai irin wannan matsala, haka kuma yayin da shekarun mutum ke ƙara nisa. Akwai wasu hanyoyi da matakai idan an bi su kawa wajen rage haɗarin samun kai wannan yanayi. Matakan sun haɗa da rage teɓa ta hanyar motsa jiki da kuma cin abinci mai inganci. Wani matakin kauce haɗarin rashin riƙon fitsarin shine sauya yadda mutum ke shan abubuwa da rage shan gahawa da shayi mai sinadarin caffeine da kofi da kuma cola, domin suna sanya ƙoda ta tace fitsari sosai, kuma hakan na dama mafitsara. Kash, gashi lokaci yayi, amma domin sake jin shirin na yau da ma na baya, sai ku garzaya shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Habiba Adamu. To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 13 a Najeriya da Niger, wato 8 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai mu je filinmu na hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin buɗaɗɗiyar wasiƙa na Zulaihat Haruna Rano da ke gida mai lamba 13 kan titin Shehu Laminu na unguwar Rimi a birnin Kaduna, wanda Badriya Tijjani Kalarawi ta karanta.
Duk wanda ya karatu tuƙuru idan ya zo jarabawa dole ya same ta da sauƙi. Ganin sauƙin jarabawan nema nake ta murmushin jin daɗi, ina godewa Allah a zuci. Kusan dukkan tambayoyin da malamin ya mana na san amsoshinsu, shi yasa da ƙwarin gwiwata nake amsa kowace tambaya a jere. Cike da jin daɗi nake yin rubutun, babu zato babu tsammani, kawai na ji Malam Gali ya warce min takardar, ya hauyi min kwakwazo cikin ɗaga murya. Dama rana dubu ta ɓarawo, ɗaya tak ta mai kaya. Wato ta haka kike cin jarabawoyinmu ake miki kallon mai ƙoƙari. Tashi tsaye ki fito, jami'ai zan kira su tafi da ke. Ni na san ban saci amsar komai ba, shi yasa abin ya ɗaure min kai, nake mamakin sharrin da yake so ya yi mini. Ina ɗaga kaina na ga wata takarda a hannunsa, Ya haɗa da takardar jarabawa ta. Takardar dai irin ta littafan da ake bugawa da na'ura ce. Ya ci gaba da cewa, wato kin yago takardar littafin darasin da kuke jarabawarsa kina satar amsa ko? To yau ƙarshen ki ya zo, sai an kore ki daga wannan makarantar. Ba zan iya kwatanta irin tashin hankalin da na shiga a wannan rana ba. Na yi kuka kamar raina zai fita. Yau tai mugun tsuntsu, mashamiyarka sai ya yi dare. Ni ma daren na raba ina ta tunanin yadda zan datse jijiyar wuyan yautanmu, wanda ban san girman zunubina ya cancanci irin wannan hukuncin ba. Kwata-kwata na rasa yadda zan yi domin na wanke kaina daga zargin da ake mini. Da yake an ce saniyar da bata da jela Allah na kore mata ƙuda. Ina kwance gab da asuba sai dabara ta faɗo mini. Ban jira komai ba a cikin wannan daren. Na fita daga makwancinmu na ɗalibai na nufi wajen ajujuwan ɗaukar darasi. Shiga ajinmu na yi ina tana yadda Malam Gali ya ci mutuncina ya hana ni damar kare kaina gaban sauran malamai da ɗalibai. Aka cike min takardar satar amsa aka kore ni daga ɗakin jarabawa. Dama na taho da irin alƙalamin da muke rubutun ƙarawa juna sani, kawai sai na goge allonmu. Ina haskawa da hasken wayar salular hannuna na fara rubutu. Buɗaɗɗiyar wasiƙa daga Saudatu Musa zuwa ga 'yan aji. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi, nake so na sanar da ku wani al'amari. Kamar yadda kuka sani dai, zuciyar mace zuciya ce mai taushi da rauni, matattarar ƙauna, tausayi da soyayya. Zuciyar da yawancin maza suke amfani da rauninta wajen gallaza mata. Ni ma da raunin na Malam Gali ya yi amfani a matsayina na mace yake neman cutar da rayuwata. Akwai muhimman abubuwa uku da zan faɗa muku cikin labarin da zan baku. Na farko dai, sanin kanku ne ina daga cikin irin matan nan masu fitinannen kyawun sura. Dalilin kenan da yasa kullum ina cikin hijabi da niƙabi domin suturta kyawun nawa daga kallon mazajen shaho. Na biyu, duk da wannan kyawun nawa kun san ni ba 'yar kowa ba ce. Hasali ma ni marainiya ce, 'yar mai sayar da abinci a gefen hanya, ta haka muke samun rufin asiri. Abu na uku, Allah ya hore min kwakwalwar gane karatu, wanda da taimakonta ne burina na karatu bai ruguje ba. Domin kuwa a lokacin da motar karatuna ta kakare a tsakiyar hanya bayan mutuwar mahaifina, saboda rashin kuɗin hidindimin makaranta, kaifin kwakwalwata shine yasa 'yan unguwarmu suka duba suka haɗa taron gaggawa akan yadda za a tallafi rayuwata a tura motar karatun nawa ta sake tashi. Shi yasa na ƙudurce a raina zan yi karatu sosai na ci jarabawa, ba wai satar amsa ba. Idan za ku iya tunawa, farkon zuwa na makarantar nan da gyale nake yawo ba hijabi ba. Na fara saka hijabi ne tun wani lokaci da na yi rashin lafiya, ban samu damar auna fahimtar Malam Gali ba. Bayan na warke na dawo makaranta, ranar da ya zo yi mana darasi na same shi zai shiga mota, akan ya taimaka mini ya yi min nawa gwajin. Na faɗa masa cewa bani da lafiya shine yasa ban sami yi ba. Tun a lokacin na ga yana min wani irin kallo kamar sabon maye, amma ban zargi komai ba. Yana washe min baki ya ce kada na damu na je ofishinsa na same shi. Kafin na je ofishinsa sai da na tabbatar na yi karatu saboda kada ya mini tambayar da zan kasa amsawa. To amma da na je kawai sai ya hauni da wata hira mara kan gado, yana kallo na kamar sabon maye. Yaya sunanki? Na ce masa sunana Saudatu, da tunanin ko takardar sunayen ɗalibai zai ɗauko ya gyara mini idan ya yi min gwajin. A wace unguwa kike? Ya tambaye ni. Na faɗa masa unguwar da nake. Amma gaskiya Allah ya yi miki diri da kyan sura. Wallahi babu wani namiji da zai ƙyalla ido ya ganki bai ƙyasa ba. Wata kunya na ji ta lulluɓe ni saboda matsayin shi na malamina yana da wata kima sosai a gurina. Ya tashi tsaye daga inda yake ya wuce ni, ina tsaye ya nufi ƙofa. Ina satar kallonsa na ga ya buɗe ƙofar, ya leƙa, ina zargin dubawa ya gani ko akwai mai tahowa. Rufe ƙofar yayi ya sake dawowa. A tunanina zai wuce ne ya zauna, sai kuma na ji ya tsaya. Da na sake satar kallonsa sai na ga ya ƙurawa bayana ido, yana ƙare min kallo daga sama har ƙasa, yana tanɗar baki kamar birin da ya ga ayaba. A wannan karan sai na juya, hakan ya yi daidai da ƙarasowarsa wajena. Kawai sai ya sa hannu ya dafa kafaɗata. Saurin buge hannayensa na yi ina mamaki cike da fargaba. A maimakon ya ji haushi sai ya murmushi. Look Saudat, sai ka ce ba wayayya ba? Rayuwar nan fa cuɗe ni in cuɗe ka ce. Ba iyaka gwaji ba, hatta jarabawa ma ba sai kin zana ba.
Ke da kanki zan baki biro da takarda ki rubuta adadin makin da kike so. Ke dai kawai ki bani haɗin kai mu shana. Sake riƙe min gyale na yi, ina kicikicin kwacewa, sai kawai na ji hannun shi akan ƙirjina. Abin da ya fusata ni, na wanka masa zazzafan marin da har sai da ya riƙe kunci. Ban jira komai ba na fice daga ofishin. Tun daga wannan ranar muka shiga sato kasa katsi. Ko a hanya muka haɗu bana ma nuna na san shi. Shi kuma bai ƙara bibiya ta ba, ya rabu da ni kamar yadda ya haƙura. Abin mamaki, da jarabawarsa ta fito na fi kowa ci. Ashe salon yaudara ne, sai ya sa ya sake kira na. Bayan mun je ofishin sai ya ce wadda ta kira ni ta ba mu wuri. Wai ya kira ni ne ya bani haƙuri tunda ni ban zo na gode masa ba akan sakamakon jarabawa. Da yake mai hali baya fasa halinsa, sai kawai ya ci gaba da yaudara ta akan na amince ya yi lalata da ni. Da na ƙi amincewa shine ya ce na jira ranar ɗaukar fansa. Na san yanzu dai fansar yake so ya ɗauka, shine yasa ya biyo mini ta wannan hanyar, yake so ya shafa min kashin kaji ya sa makaranta ta kore ni. Kamar yadda na faɗa muku, ni ba 'yar kowa ba ce, ba ni da ƙarfin da zan iya shari'a da shi. Na yi tunanin na ƙyale shi kawai na bar makarantar. To amma idan na bar shi ya ci banza, ina makomar sauran ƙannenmu mata da za su shigo makaranta a damƙa su a hannun shi? Hausawa suka ce barin biri da fatanya barazana ce ga mai gona. Shi ma wannan barin shi a matsayin malami barazana ce ga mutuncin ɗalibai mata. Shin wa ya san iya adadin matan da ya lalata rayuwarsu a irin yadda ya so ya lalata tawa? Dalilina na tona asirinsa kenan. Sauran hukunci kuma na bar shi a hannunku da hukumar makaranta. Fatana ku yi min adalci. Taku Saudatu Musa. Wannan wasiƙar ba ƙaramin hazo ta tayar a makarantar ba. Kafin cikar mako guda an samu sama da mata 10 da su ma suka rubuta irin wannan buɗaɗɗiyar wasiƙar a ajujuwansu suka tona asirin wasu malaman. Gaba ɗaya ɗalibai sai suka haɗa kai aka yi zanga-zangar lumana aka ƙi shiga ajujuwa. Sai a lokacin na fahimci lallai da ɗalibai mata za su ɗauki irin wannan salon da an kawo ƙarshen malamai masu fakewa da maki suna ɓata musu rayuwa. Kwaɗayi dai mabuɗin wahala ne. Malam Gali da wasu malaman biyu da aka tona su, tun daga nan kiyamarsu ta tsaya. Bayan korarsu da aka yi daga makarantar, sai da aka rufe su a kurkuku tsawon shekaru. Daga kaina ba a sake jin ɗuriyar wata ɗaliba da aka yi wa irin wannan ba a makarantar. Jarabawar da aka hana ni zanawa saboda sharrin Malam Gali, sai aka dawo min da ita na zana ta, na fita da kyakkyawan sakamako. Duk dai asalar buɗaɗɗiyar wasiƙa.
Labarin buɗaɗɗiyar wasiƙa kenan na Zulaihat Haruna Rano da ke gida mai lamba 13 a kan titin Shehu Laminu a Unguwar na birnin Kaduna, wanda Badriya Tijjani Kalarawi ta karanta.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi
Labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To kar manta dai a koda yaushe za a iya sake sauraron wannan shiri da ma duk sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin yanzu za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da shafinmu na kai tsaye, wanda babban labarin shi ke cewa Tinubu ya yaba wa 'yan Rufai saboda gina demokradiyya a Najeriya.
An gano sabuwar hanyar dafa kwai domin inganta ɗanɗano da kuma gina jiki, shi ma labari ne a shafinmu na bbchausa.com. Idan aka je ɓangaren wasanni kuma, za a ga labarin da ke cewa Bellingham ya yi rashin mutunci bayan jan kati, in ji Hansi Flick. Sana Man United ta yi tuntuɓe a Tottenham a gasar Premier. To kuma da haka shirin namu na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti, ni Ibrahim Su Muhammad na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya.